Sterling. To sai ya zo ya ce ya riƙe masa wannan kuɗi. Dauda ya ce don me za a riƙe masa kuɗi? Saboda shi dai ɗaya bai taɓa kwangila ba, na biyu bai taɓa aikin gwamnati ba, kuma babu wani wanda ya sa masa wani kuɗi da za a iya dubawa cewa kuɗin gwamnati ko kuɗin wani ɗan adam ya shigo cikin harkarsa. Shi ma'aikacin banki ne kuma ɗan kasuwa ne. Saboda haka Magu ya ce a'a, ai su wannan kuɗi sun karɓe su. Da aka karɓe wannan kuɗi shikenan sai ya je sa su a kotu, ya ce yana neman a biya shi kuɗaɗensa. Kotu tun ta farko har kotun ɗaukaka ƙara suka ce a maiwa da Dauda kuɗinsa. Shi da ya ga Magu ya ƙi mai masa da kuɗinsa, sai ya tafi gurin shi ministan shari'a da wannan abin da kotu ta yanke. Ministan shari'a ya rubuta wa Magu cewa lalle lalle ya saki kuɗin mutumin nan tunda shari'a ta riga ta yi, sai dai in suna so su ɗaukaka ƙara kuma za a iya ɗaukaka ƙara. To kaga a nan ƙin yadda Magu ya saki waɗannan abubuwan na ɗaya daga cikin irin rashin ladabi ko rashin bin doka da yake wa shi ministan da aka sa ya duba, wato ministan da yake ƙarƙashin ita wannan, shi yana ƙarƙashin wannan ministan hukumarsa ta EFCC. To na ɗaya kenan. Na biyu, sai suka nemi Dauda da ya sa wannan kes a kotu cewa ya cire wannan kes. Ya ce shi ba zai cire kes ba, kuma ya bar wa komai gun Allah cewa wannan kuɗinsa ne, idan kuma an zalunce shi Allah zai fitar masa da haƙƙinsa. To ana cikin haka an turo masa, kamar yadda Dauda ya zargi, mutum uku sun zo sun same shi. Bai ba mu sunan mutum biyu ba. Na ɗaya ya zo ya nemi a ba da dala miliyan 1 a kaiwa Magu domin a daina wannan bincike. Na biyun ya zo ya ce a ba da dala miliyan 2 a kaiwa Magu domin a daina wannan bincike. Na ukun ya gaya mana sunansa, shine fasto ɗin nan Omale wanda muke ta faɗa, ya zargin cewa cikin dare ma wajen 12 dare aka ɗauke shi aka kai shi gidan Fasto Omale. Fasto Omale ya ce idan ya ba da naira, ya ba da dala miliyan 1, ko shakka babu zai sa Magu ya janye wannan kes. Kuma Dauda ya ce a gabansa ya buga wa Magu waya, ya saka shi a cikin spika ta wayarsa, cewa ike magana da Magun, ike cewa to ga Dauda ya zo. Saboda haka zancen shi wannan fasto ya ce wai ba a yi wannan ba ma bata mata so ba, saboda yana da dukkan bayanai da ya ɗauka na abubuwan da suka faru tsakaninsa da wannan fasto. To wannan su ne duk irin abubuwan da ya gaigaya wa su kwamiti. To amma wani abin ban mamaki shine su huɗu ne suka yi wannan abin, wato da Fidelity Bank, da Dauda, da bankin su First Bank, da ita Stanbic Bank ko Sterling Bank, sannan da shi wannan mutum wanda yake so a kai kudinsa cikin wannan banki na su Dauda. To amma da ana ta wannan shari'ar Dauda kawai ake yi, su sauran an sake su. Kuma Dauda yana zargin cewa watakila kuɗi suka bayar, tun da su watakila da aka je aka nemi su ba da kuɗi sun ba da kuɗi, shi yasa suka fita, amma shi har yau yana ciki.
Aminu, a gaban Ibrahim Mustapha Magu Dauda Lawal ya ba da wannan bahasin. Wannan a zahiri yana nuna.